Wallahi na ɗauko aya na za ta yi mun abu, sai in bata, sai in faɗi ma'anarta, shikenan wuce ba. Me ya zafi a ciki? Wa zai kama ka a ciki? Ba zai kama ka. Faɗi ma'anar ka wuce kawai, shikenan. Allah ka mana magani. To al-qutb ar-rabbani wal arif samdani sai ji Ahmad Tijani faqad khatama al-awrada. Sai dan Tamore ya ce ai Shehu Tijani ya cika wurdansa bidaliyatihi, da daliyar nan tasa, allati kana yanshuda fi munajati, wadda Shehu Tijani ke rera ta a cikin munajatinsa. Wa kana min dhimn abiyatiha, da yana daga cikin abin da ke cikin baitocinta arba'atu abiyatin, akwai baitoci guda huɗu, tawassala fiha binu jaba'il ashrifai. Kajon larabci ba, binu jaba'il ashrifai, ina ma zan kace shurafa ko ai ya fi daɗi ma, amma ashirfa'i wato ya tawassuli da manyan sharifai wanda suke madawaka min sulati Zahra al-Batul alaihi salam, daga tsatsan na Fadima, Allah ya kare da gare ta, tsira da amincin Allah ya tabbata gare ta. Ya kulu, yana cewa a shafin 177, humu hasanun. Wannan fa shine yake faɗa a cikin Iza Kanal Anbiya wa Awaman, shafi na 62, sai yake ihala zuwa ga Ahzabu Awrad wanda muka faɗa sunan ma bai faɗa daidai ba. Sai ce a shafi na 177 kuma bari ku ga abin mamaki, ita wannan nushar da ya faɗa, ana ji ko a ciki zagi masa na kadari, in ma dai ɗayan biyu, ko dai da ya zo Allah ya sa tuwo a idansa bai ga abin ba, ko ba gane ba, ko a'a ya gani ya kauce idansa kawai shikenan. An gane ko? Yawwa, tarawun Yusuf, wato za a ga suna yanzu ne da ya kawo lafiya ko ya cikin ayas kada ni ma zan zama dan tamura, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, a gane da kyau. Ba Allah ya ba da labarin wasu ba, za a ga suna kallon ka ba kuma kallo suke yi ba, yake ga manzon Allah. To saboda ka irin su ne ya zo, ko dai akwai Allah ya toshe idan, ina fatan gane, ya kasa ganin me yake akwai, amma a cikin nushar da ka faɗa, a shafin da ka faɗa, zan zamu yi masa naƙadi a cikin sa. Yace wai abin da yake cikin wannan littafi shine humu hasanun summal Husainu wa najluhu Aliyu allazi zana al-ibadatu bizuhdi wa baqiru ilmin wa huwa walid Ja'farin Abul Kazim al-Qalmi humam bila jahadi wa sayyidina al-Mahdi allazi sawfa yanjali bihi zulmatul jawri wa zayyi al-hadi. Sai ce wannan su ne wato jikokin na Fatima, Allah ya kare da gare ta, wato ƴaƴanta da jikokinta wanda a Shehu Tijjani, in ji ɗan Tamoye, yake tawassuli da su. To amma shi wannan malami na Masar, wato Alhafiz da Misir yake so ya ce, an gane ko? Sai ce wai sai wannan malami wai sai zo ya goge su. Oke, ga ƙarshen nan ma sai ce haka za kala Shehu Tijjani, haka Shehu Tijjani ya ce wayya mawjudun fi nusatul madbu'a, ita na nan a cikin nusa wadda take madbu'a bil Qahira, wadda aka buga Qahira, madba'at Mustafa al-Babi al-Halabi wa auladu bi Masar. Wannan bawan Allah naje zuwa nan Maka ya bani littafai da yawa ƙwarai da gaske, Allah ya saka mu da alkhairi. To wai bi Masar ƴaƴansa ne a Masar am wato shekara ta 353 a hijiriya, wanda ya dace da 1935 miladiya, a shafin 117. Sai ce walakin na ahadal amasir ta tijaniyin, sai dai ɗaya daga cikin mutanen Masar na Tijjanawa amara bil abiyati salasatul akhirati fa muhiyat, yayi umarni sai aka shafe waɗannan baitoci guda uku na ƙarshe, wa bil baitil awwal fa hurrifa, shi kuma baiti na farko sai aka canja shi, wa asba haka za sai ya zamanto haka a shafin 172, humu hasan summal Husain wa Zainabi shumusul huda zanul ibadati bizuhdi. Fa qala muntasibu, sai dan Tamore ce duna an yazkura dalilahu ala hadha tahrif, bai ambaci wani dalilin sa ba a bisa wannan canje da aka yi. Sai ce raji'u, ka koma ka je kai murajarsa a cikin shafi na 182. To jama'a, ji wannan abin da kyau, wannan abin ya daɗe yana yaudara al'umma da shi, amma bari a ji fakkinsa kai tsaye yanzu da izinin Allah. Qultu li ya'lama awwalan, ya sani shi dan Tamore da farko, anna hadhihi al-abyat, cewa wayannan baitoci laysat min nazm shaykh Tijani, ba waƙa Shaykh Tijani bace ba, an gane ko? Yawwa, wala min ahzabihi aw awradihi, baya cikin ahzabu da awradin Shaykh Tijani. Kawai kai ma daƙiƙancin ka ne ya kai ga wannan ɓangaren. Yawwa, da gudun makarantarka. Lokacin da muka yi inda ba ƙasa, me ya ce a raddin caye zai zo makaranta, har rantsuwa yau yaransa zai zo makaranta nan a biya makarantu, ba kai ce ba? To me yana zuwa da ya zo da tunan bai duk wannan shirman da yake da tunan wanke masa. Eh, ƙwarai kuwa, da kansa ya faɗa, rantsuwa yi ya gaya musu cewa zai zo makaranta, ko ba kai ce ba? Ba ca ya ce ba zai ma faɗa ba sai dai a ganshi, ko ba kai ce ba? Eh, haka ya ce ai. Eh, to ya kamar sai ka samu su dan ya sake ji da kunnensa, shi ya faɗa ba manta yi ba, ba kaga ba akai.
Gwamnatin da ya ce min In je in karatu, to idan na je din dole biya mun.
To sai wa inna ma hiya min mulhaqati Shaykh Ibrahim ar-Riyahi. Wannan ba jawabin Sheikh Tijani ba. A'a, akwai wani malami mai suna Sheikh Ibrahim ar-Riyahi, shine ya ilhaqin wannan a cikin Ahzab da Aurat, kama sabata fi jami'in nusakh al-makhduda. Dan haka ce ta ko a nusa ta ce kamar yadda sabata a cikin dukkan nusohi wanda suke al-makhduda wal madbu'a, wanda aka buga da wanda suke ta hannu. Li yuraji'ul muntasibu dab'atahu, shi dan tamore wannan dab'ar da ya faɗa, an gane ko, ta Albabi Alhalabi ɗin nan, ije i koma i duba ta shafi na 112. Fa fiya qaulul Gamrawi, zai ga faɗin malam Gamrawi, wa tuhtamu hadhihi al-awrad al-gurar, ya ce za a cika wayannan wurdai wanda suke algurar masu haske, wal yawaqit durar, da yaqutu wanda suke masu haskawa, bis salatil musammatu bin narjasatil ambariya. Za mu kawo wani salati mai suna annarsal ambariya fi salati ala khairil bariya. Sai ce me? Ta'alifu Shaykhil Islam. A kalli waye yayi waƙas talifin Shaykhul Islam wa qudus al-anam hamil liwa'i al-ilm wal irfan al-makhsus hayyan wa bi rahmat sarih wa igasat al-lahfan nasir hadhihi tariqat al-ahmadiyya wa hami zimariha wa madala'i shumusiha wa aqmariha Abi Ishaqa al-Shaykh Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi at-Tunisi radiyallahu anhu. Wahiya sai kawo wannan baitoci ila irin abiyat. Saboda ba ta Shehu Tijjani bace. An fahimta ko? Summa innal muntasiba, sannan shi dan tamori tarabba alal khiyanati, shi ya rayu a bisa ha'inci, kullun cikin ha'inci, ba za ka taba ganin wani littafin bai ha'inci ba. Kuma sai mutum ya koma ya ɗauko irin raddodi da yake wa 'yan izala, wallahi har na da za ga ha'inci ƙiri-ƙiri. Da ya zo kawai, da ya zo ya wannan bambamin cikin al'umma, sai a gaske ne ko ba gane ba, amma sai ya gama ha'incinsa ya tattoshe wasu guraren. Ai ba ka ke yi ba. Fazanna sai ya zaton annan nasa kullahum mislahu, sai ki zanen kowa irinsa ne, yadda ya yake ha'inci sai ɗauka Hafizul Misri ma ha'inci yake yi. Ai da Hafizul Misri da ha'inci yake da bai karɓi sunan Hafiz ba. An gane ko? Fi hadhihi sana'a, cikin wannan sana'a tasa, wal amru laysa kadhalika, fa inna Allaha khalaqa unasan lil ma'ali, Allah ya halicci wasu mutane saboda al'amura madaukaka. An fahimta ko? Yawwa, al'amura madaukaka. Wa khalaqa akharin, ya halicci wasu kuma liqas'atin, saboda plate wasaridi da tuwo. Ko ba gane ba? Yawwa, plate yake zuwa mata tuwo ya kwasa kawai shikenan. Yawwa, fa inna dalil al-Hafiz al-Misri, domin dalilin al-Hafiz al-Misri fi tagayri al-baiti, saboda canza wannan baiti da yi wa hasbi asma'a man la bin sahaba, da kuma yadda ya shafe wanda ba sunan ba sahabbai ba, huwa ma taqaddama min nuqulati ahli sha'ani, shine abin da ya gabata na daga cirowar da aka yi na mabuta sha'ani ana Shehu Tijani muridihi, daga Shehu Tijani da muridansa, wa illa sahabatul kiram radiyallahu anhu. Shehu ya ce banda sahabban manzon Allah, ashe wanda suka biyo ba sahabbai ba, tabi'ai da sauransu ba su a ciki. Summa inna al-Hafiz al-Misri, sanan shi Hafiz al-Misri lam yaf'al zalika hatta nabba ala zalika asfal safa, bai aiwatar da haka ba sai da ya faɗakar bisa wannan aiki a ƙarshen wannan takarda, bi kauli, domin ya ce iktasarna huna ala tawassul bis sahaba, mun takaita a nan da tawassuli ga iya sahabbai, ma'ana mun cira daga waƙar Ibrahim Riyahi iya tawassulin da yayi da sahabban manzon Allah radiyallahu anhum. Sai ce wa minhum, daga cikin wannan sahabban, as-sayyida Zainab bint al-Batul radiyallahu anha, akwai sayyida Zainabu yar na Fatima, Allah ya kare da gare ta. Sai ce to ya hayi zuwa ƙarshe, wa hadha yukazzibu qawl al-muntasib, wannan yana ƙaryata faɗin ɗin tamori min anna al-hafiza, na cewa dan tamori wa cewa al-hafiza shi Hafiz al-Misri lam yazkur dalilahu ala hadha, bai ambaci dalilin sa bisa wannan ba. Wa qala al-hafiz al-Misri aidan, ha ila yau al-hafiz al-Misri ya faɗa naqalan a shafi na 6, nakalan an min Sayyidi Kannun, da ya ciro daga Sayyidi Kannun a cikin Rafal Itab, qala, ya ce ra'aytu bi khatt al muqaddam Sayyidi Muhammad bin Qasim, ya ce mun gani a cikin da haddin malam muqaddami a Sayyidi Muhammad dan Qasim, wa huwa min ashabu Sayyidina Abdullah, yana cikin mabiya Shehu Tijjani madaukaka, ala nuskhatin min al-jawahiri, a sawata nuskha ta Jawahir al-Ma'ani, anna shaykh radiyallahu anhu, cewa Shehu Tijjani Allah ya dare shi, raja amma kana azina fi min ziyaratil amwati, ya ce ai ya dawo gabar izinin da Shehu Tijjani ya taɓa yi, ya yi wasu izini cewa a ji a ziyarci matattu gaba ɗaya, wani ha mutlaqan, ya hani mutlaqi baki ɗaya. To yanzu a ban sani ba lokacin kada mu je mu ja da yawa ko, amma dai bari mu dan ƙara. Wa amma tashadduqahu, amma cika bakin da yake Bi anna man az-ziyarati yukhalifu mizan ash-shar'i, cewa wai hana ziyarar nan ya saba da mizanin shar'i allazi amara Shehu Tijjani bin ruju ilayhi, wai mizanin shar'in da Shehu Tijjani ya ce a dawo zuwa gare shi, to fa huwa jahalun aw tajahulun, ko dai jahilci ko kuma kallafa kai jahilci. An gane ko? Shi jahilci shine baka san abu ba, tajahuli kuma ka san abin ka taki. La'anna ziyarata, domin ta ziyara, khususan ziyaratul amwati, musamman ziyarar waliyan Allah, hukumuha aljawazu aw al-istihbab. An gane ko? A ziyarar matatu hukuncinta ko dai a ce halal ne hukuncinta, ko a ce musabi, amma ba sunna bace, ba wajibi bace. Bai ha a ce in wani ya ce kaka yi, an gane? Yace yanzu ka saba Allah. Ko? Eh. Faqad taqarrara fil usul, ya tabbata a cikin asalai, a cikin usul, annal amra idza ata ba'da an-nahyi yufid al-ibaha lal wujub. Idan umarni ya zo bayan hani, yana fa'idantar da wato a halacci ne ba wajibci ba. Wa za mu zabu kasirin min ulama, wannan matafi yawan daga cikin malaman usul, minhum Imam Malik, a cikin saƙon Imam Malik wa Ahmad wa Shafi fi zahiri kalamihi, a cikin zancen zahirin zancen sa, wa huwa ikhtiyar ba'd Hanafiya, shine zabin shashin Hanafawa, wa aksar Hanafiya, da yawan Hanbalawa. Wa dalil zalika, dalilin wannan magana, al-istiqra'i wa tatabbu'i lil awamir shar'iyya, shine bibiya na daga umarni da ya zo a Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah alwarida ba'd nahi, wanda ya zo bayan hani. Wa min zalika, yana daga cikin sa qawluhu ta'ala, fadan Allah, fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi. Allah ya ce idan aka yi da sallah, fantashiru fil ardi, ko yaɗu a ban kasa. Yanzu wannan ba umarni ba ne ba? Yanzu wajibi ne? Eh, ba wajibi ba ne, saboda ba da kauli bayan fadan Allah wa zarul bai'a. Allah ya ce wa zarul bai'a, ba ciniki, a ba ciniki. Idan nudiyar salati min yi an kiran sallah ranar juma'a, to shikenan fadalul bai'a. An gane ko? Zarul bai'a, a ƙyale cinikayya baki ɗaya. To yanzu ba Allah sai Allah ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. In an yi da sallah, to yanzu fantashiru, a tafi a je a yi ibtiga min fadlillahi. Da an ce kar ai kasuwanci, yanzu ba an ba da dama ai. Yanzu cewar an ba da dama ai ya zama wajibi ai kasuwanci? Eh, to a ƙa'ida haka take, ba wajibi ba ne ba. Wa qawlu ta'ala, wannan Allah da ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusanci mata har sai sun yi zarki. Amma fa fassara ta malaman arziki, ba ta dan tamuri ba. Dan kun san wancan shi abin da yake faɗa, idan mace tana haila, tana istihaba, shikenan za ta yi sallah, za ta yi azumi, amma ba za ku kwanta da ita ba. Saboda me? Yace saboda Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Wa yaz billahi, Allah ka kiyaye mu. To saboda haka wala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusanci mata sai sun yi tsarki. Sun mabara zalika, sun makala, sai Allah ya ce bayan wannan fa idza tadaharna fa atuhunna, idan sun yi tsarki ku zake musu. Yanzu ba tuhunna wajibi ne mutum ya kwanta da masu bayan ta tsarki? Ba wajibi ba ne ba. Me yasa? Saboda ai wannan umarnin hani ya rigaye shi. Kun gane kaida ko? Duk lokacin da hani ya rigaye umarni, to wannan in dai akan abu ɗaya ne, to wannan umarnin ba wajibi ba ne ba. Abin da yake nuna ba halal ne. Kun gane ai ko? To wa qawluhu ta'ala, fadan Allah yake cewa wa iza halaltum fasdadu, idan kun gama aikin haji to ku je ku farauta. Ba da kauli bayan fadan Allah gairu muhilli Saidu antum hurum, idan kuna aikin harma da aikin haji ba ku ba farauta. Kaga an haramta kenan ko? To amma sai wa iza halaltum fasdadu, da kun zama halalai kun gama aikin haji ku je ku farauta. Yanzu wannan umarnin wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Me yasa? Saboda da hani ya gabata. An gane ko? Waka qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar faɗin annabi sallama, nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha. Da na zai na ku ziyarar kabari, amma yanzu ku ziyarta. Yau wa dazu malam Amin ne ka turo min wani karatu, waye wani yake tambaya ko? Yake cewa menene akan ko bari mun gama ka tana mun yanzu. To an gane ko? Na ne ko bisa ziyarar kabarruka fazuruha, ku ziyarce ta. Kaga yanzu ziyarar kabarruka hani aka zo, amma yanzu ana ce fazuruha umarni ne, amma wannan umarnin la yufidul wujub. Me yasa? Da annahu taqaddamahu nahyun. Ai an gane ko? To wannan shine. Wani haytukum alluhumul abahi fawqa salasin, da na ne ku absa naman layya kada wuce kwana uku. Ina zan fada hankutun ne yanzu. Wataƙila na zan wani haƙura zai ba zai suyo sannan da ake suya ba. Sai zai rago ma ya isa. Ko? To Yace da na hana ku kai ku ci kwana uku, fa amsiku ma badalakum, ku yanzu ku aje lokacin da kuke so, ku dai sadaka, ku ci, ku aji, wannan ya halatta. Wani ayatukum an nabizi illa fi siqayin, da na hana ku absayin ku yi nan nage illa fi siqayin, sai a cikin salka. Fashrabu fil asqati kullaha, to yanzu ku sha a cikin kowace irin salka baki ɗaya. Wala tashrabu muskiran, amma kar ku sha abin da yake misa mai. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. To fa zakara ulama, malamai sun ambata annal bai'a ba'da salatul juma'a, cewa ciniki bayan sallar juma'a laysa bi wajibin, ba wajibi ba ne ba, bal huwa jaizun, bal dai wannan halal ne. Wa haka za itiyanu zawjati ba'da dori, haka nan zakewa mata bayan an tsarki shi ma ba wajibi ba ne. Wa sai ba'da faragi min sunan haji, haka nan da farauta bayan an gama aikin haji, wa ziyaratu lil maqabir, da ziyaran makabartu, wa dihari laham al adahi wa ghayr zalika, da kuma ajiye naman layya da wani wannan baki ɗaya. Wa misluhu, misalin wannan magana, qaulin Shaykh Abdullahi bin Fodi, faɗin shi Abdullahi dan Fodiyo a cikin alfiyarsa, ya ce lil izni ba'da al hazar inda al aksari fantashiru stadu fazuru hazkuri. Yace shi umarni dama yana cikin babun umarni ne. Yace lil izni ba'da al hazari, umarni yakan zo dan yin izini bayan al hazari, bayan hani ya zo, inda al aksari wajen yau yawan malamai kamar yadda muka faɗa dazu. Fantashiru, sai kawo waccan aya ce aka dunkule mai fa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. An gane ko? Istadu wa idza halaltum fastadu fazuruha. Wancan hadisin ne na hayatukum an ziyaratul quburi walakin fazuruha uzkuri. To kaga shi Abdullahi wani kenan, shi dai kaga ba dan tamore ba ne ba, dan Fodiyo ne na gaske. To sai ya zama to ga yadda al'amura suke. Qultu lillahi darru ibn Fodi, Allah ya saka wato shi Abdullahi ibn Fodi, haisu daraba masalan bi ziyara, yayin da ya buga misali da ziyara. Lita alama ayyuhal muntasib, dan ka sani ya kai dan tamore, anna ziyarata gairu wajibatu inda fodawiyyin, dan ka san cewa ita ziyara fa ba wajiba bace a wajen fodawiyawa. Yawa tunda mutum ya tada waye jingina kansa zuwa ga fodawiyawa tare da cewa ba shi da alaka da su ko ta sisin kwabo. Ina fatan gane. Ƙwarai ƙwarai kuwa bai da alaka da su ko ta sisin kwabo. Su wayannan mutane ne wanda sun zauna sun yi ilimi, sun yi sufanci, sun yi tawaru. An bayyana ko? Amma kai ko ina yanzu waye ɗalibin ɗan tamore mai tawaru? Kai ka san shi? Yanzu a sufanci me yake koya? Mafi girman abin da sufanci ke koyawa shine tawaru, kaskantar da kai. Mu haka muka samu malaman mu, shahunan mu dukkan su kowa in ka same shi kaskantar da kai. Amma alam suwa bismillah. To amma shi dan tamore abin da yake koyawa yaransa cin mutunci da maganganu bakaki, cin mutunci. Kowa ya sa mutum ya fita ya bar iyayensa ya bar waye da sauransu. Allah ka bar magani sa mu dace. To saboda haka dai wannan ina ganin za mu tsaya a kan wannan karatu insha Allah. Sati mai zuwa za mu karasa, amma matsalar saura ɗaya kaɗan wadda za mu karasa ta da izinin Allah. Eh, idan kana an biya wa aman ba mu gama ta ba. Muna cikin ruguje idan kana an biya wa aman. Ina fatan gani. Yawwa, dan muna da sauran maybe ma sati mai zuwa Allah ya kai mu, so akan sa za mu kare, sai kuma matsala ta kare, sai kuma shiga matsala ta gaba insha Allah. Eh, yawwa, shi wannan mutumin yana tambaya kan lafazi abi da mutlaqi ko ba shi ba ne? Muqayyad da mutlaq, muqayyad da kuma mutlaq ko? To da mutlaq da muqayyad ai wato lafazi da aka misali a cikin hadisin da aka yi magana na cewa na har Rasulullah sun an son Rajab, annabi ya hani game da azumin watan Rajab. Ka ganin wato an yi idlaki duk Rajab ba za a yi ba in hadisin ya inganta. Da kuma aka ce an san Rajabin kullihi, kaga sai aka yi taƙayyidi, sai aka taƙaice ashe azumin watan Rajab da aka hana wato kullihi aka hana, amma ba'dhihi ba hana ba. In kai 28 ba matsala, in kai 29 ba matsala. An gane ko? Yawwa, a fa matafiyar hadisin tare da cewa hadisin bai inganta ba. Yawwa, hadisin bai inganta ba kwata kwata, domin hadisin akwai Dawud bin Ata. Dawud bin Ata Zahabi ya kawo shi a cikin Mizan al-Itidal, ya tabbatar da mutum ne mai rauni. Malamai da yawa irin su Bukhari su waye sun ce munkirul hadis, da'ifi ne shi. Zahabi ma ya tabbatar da da'ifi ne. Saboda haka wannan ba a izina da wannan hadisi. Yawwa, abin da ake izina da shi shine abubuwan da aka faɗa na sauran hadisan da aka yi magana kansu cewa azumin watan Rajab akwai shi. Kuma Allah ya kai mu muna da karatu sosai a cikin al-fiqh al-maliki wa adillatuhu. Mun dan faɗa magana kan Azumin watan Rajab da kuma irin fallar da take cikinsa insha Allah, da kuma hadisan da suka inganta a cikinsa fiye ma da wanda ake magana yanzu. Dan shi wannan hadisin da ake magana na an tambayi Sayyidina Umar, aka ce ya rasu ya Umar, a hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Rajabin? Annabi na azumi a cikin watan Rajab? Yace ƙwarai kuwa yana yi, kuma yana girmama azumin watan Rajab, yana girmama watan Rajab, kuma yana azumta watan Rajab. An gane ko? Yawwa, kuma hadisi ne ingantacce, su ya tabbatar da hadisi ne ingantacce. Yawwa, za mu zo kuma mu faɗi wajen ingancin nasa da kuma irin wanda suka ɗan yi magana a kai. Akwai wani malami a kansa, a Imam Dahdawi. Dahdawi ɗin nan malami ne ɓangaren izala yake, amma dai yana hidima ga mazhabar Malikiya. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, amma kuma fa ba izali ne. An gane ko? To saboda a sharhin da yawa ko kuma tahqiqin da yawa Subti da ya zo kan wannan hadisin, idan ce Suyudi ya ce ya inganta, hadisi ne sahihun kuma rijaluhu siqatun, sai ce to ai Suyudin bai gaya mana mazajen hadisin ba, bare mu tabbatar da ya inganta ko bai inganta ba. Nace manya, nace Suyudi ina hafizi, kai kuma kana dan wannan zamani, amma kana wannan maganganu haka. Eh, to shine sai muka ɗauko mazajen hadisin daga cikin littafin Imam Zarqani, muka bi su da fiɗa, ya aka tabbatar da cewa maganar fa Suyudi tana nan, cewa hadisi ya inganta. Eh, in Allah kai mu da lokacin za mu yi magana insha Allah. Eh, akwai na Aisha, akwai na Safiya, wato na Aisha da Hafsa. Sannan kuma akwai sauran mazaji irin su Abdullahi bin Umar da sauransu, wanda su sun tafi akan tun in ban da sallah karama, sallah babba da kwanaki guda uku nan ba sa shan ruwa. Eh, wato akalla wannan malamin, wato Ibn Battal, wanda ya sayo sharhin Sahih Bukhari, sai da ya irgo sahabbai guda 17 wanda dukkansu ya sumuna dahara, suna azumtar shekara baki ɗaya. Sadaka wannan ba dama na Aisha ta faɗa tun bayan manzon Allah da ya kaura bata ƙara shan ruwa ba. In ka ganta ta sha ruwa, to kwanakin nan ne guda 5 ko kuma al'ada, shikenan. Sadaka azumi idan mutum ya ga zai yi yayi, ba matsala ba ne ba. Tun dama ai saɓani akwai shi ƙarƙashin wannan hadisi la samu man samu al'abad ɗin nan da kuma wasu hadisan. Tunda wasu malaman suna cewa kamar misalin man samu Ramadan wa atba'u sita min Shawwal, wanda ya zo a cikin Muslim ko, wanda ya azumci wata Ramadana ya kuma bi shida guda shida na Shawwal, sai aka ce za a bashi azumin ladan azumin me? Eh, to in azumin shekara ba kyau, ya za a kuma ba da ladan azumin shekara? Ko ba haka ba ne ba? Saboda malamai sun tattauna da yawa ƙarƙashin wajahin haka. An gane ko? Sannan kuma ga hadisin Muslim, shi wannan na Maithatul Urjuwan, wanda take cewa idan Abdullahi bin Umar ka hana cewa ka haramta Maithatul Urjuwan, to ai ga jibbar manzon Allah wanda ake jika mutane idan ba su lafiya su warke. Sadaka ashe ya halatta kenan. Idan ka ce ka hana azumin watan Rajab, to ya ai ga fa kaifa man yusumul abada? Ka gani, ta tabbatar da cewa ashe akwai azumin har abada kenan. Saboda haka wannan babu laifi a cikin sa.